A wannan makon shirin lafiyar mu zai yi nazari ne akan ko me ake nufi da ciwon hanta kuma shin mutane na cikin hatsarin kamuwa da cutar. Za ku ji ƙarin bayani. Ma'aikatan kiwon lafiya a ƙasar Kamaru sun ƙara ƙaimi wajen rage yaɗuwar ciwon hanta a ƙasar. Sa'annan masana sun yi gargaɗin cewa ƙasar Somaliya na gab da faɗawa cikin bala'in abinci sakamakon fari. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafe da su a shirin lafiyarmu na wannan mako. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin lafiyarmu. Sunana Halima Abdulra'uf, muna godiya ta musamman da kuka kasance tare da mu a cikin shirin. Hanta wata halitta ce mai mahimmanci a jikin ɗan adam da ke aikin sarrafa abubuwan gina jiki, tace jini, tare da yaƙi da cututtuka a jikin mutum. Kumburi ko raunin hanta na iya shafar yanayin aikinta a jikin mutum. Ciwon hanta wato hepatitis a turanci na da alaƙa ne da yanayin kumburin hanta da ke cikin mutum. Ana iya samun ciwon hanta ta wasu ƙwayoyin cuta masu yawa da ake kira viral hepatitis, har ma shan barasa, shan wasu magunguna da wasu cututtuka da dama na haddasa cutar. Ciwon hanta na shafar mutane sama da miliyan 70 a nahiyar Afirka a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya. Akwai manyan nau'ukan ƙwayar cutar hanta guda biyar da suka hada da nau'in A, B, C, D da E. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce kimanin mutane miliyan 354 a duniya na ɗauke da ciwon hanta nau'in B ko C, kuma su ne suke sanadin kamuwa da nau'in cutar ta cirrhosis, cutar dajin hanta da kuma mace-mace masu alaƙa da ciwon. Ƙasar Kamaru na daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka da suka fi fama da ciwon hanta nau'in B, wadda ke da kaso 8.3 bisa ɗari. Cutar ta fi yin barna a yankunan karkara. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce akwai yiwuwar a kawar da ciwon hanta nan da shekarar 2030. Hukumomin kiwon lafiya a Kamaru sun kaddamar da wani shiri na ƙasa don yaƙi da cutar a bara. Emmanuel Jules Ntap na da ƙarin bayani.
A ƙasar Kamaru, yankin arewa mai nisa ne aka fi samun yawan masu kamuwa da cutar anta wato hepatitis B, saboda abubuwa kamar yawan yin tsage ko zane a fata, wasu na samun tallafi sosai.
D'après les données programmatiques et certains
Bisa bayanan shirye-shirye da kuma wasu binciken da aka yi hasashe, ana samun ƙaruwar kamuwa da cutar hepatitis B gaba ɗaya, musamman a wasu al'ummomin kamar mata masu juna biyu.
En particulier.
Halin da aka tabbatar a wuraren kiwon lafiya inda za a iya ba da gwaje-gwaje. A cikin wannan asibiti mai zaman kansa, dole ne mutane su biya sefa 6,000, fiye da dala 9, don sanin matsayinsu bayan mintuna 30.
L'hépatite B est transmise en fait par trois modes, principalement.
Baya ga hanyoyi uku na yaɗa cutar, akwai kuma daga uwa zuwa ga ɗan tayi da ke cikinta, akwai yaɗawa daga mahaifa. Muna magana ne game da kamuwa da cutar ta jini ta wanda ya riga ya kamu da cutar hanta da gurɓatattun abubuwa kuma. Hanya na uku na kamuwa da cuta shine ta hanyar shayarwa. Hepatitis B, baya ga nau'ukan gurɓatawa da muka sani a da, yanzu mun samu wasu hanyoyin gurɓatuwa, kuma muna mai mai da hankali kan ayyukan jima'i wanda ya hana bayyanar sabbin ƙwayoyin cutar. Duk da haka, duk wani ruwa na halitta irin su miyau, fitsari, maniyyi, gumi kuma na iya yaɗa cutar hanta wato hepatitis B. Cuta mai sarƙaƙiya da ta sa ƙasar Kamaru ta ɗauki wani shiri na ƙasa don yaƙi da cutar.
On fait beaucoup de plaidoyer auprès des décideurs politiques dans la lutte contre les hépatites virales.
Muna wayar da kai da yawa tare da masu yanke shawara na siyasa a yaƙin da ake yi da cutar hanta ta hanyar gudanar da gangamin wayar da kan jama'a. Mun kuma bayar da haɗin kai na sanya allurar rigakafin kamuwa da cutar hanta ta ƙwayar cutar hepatitis B a tsare-tsaren rigakafin. Muna kan aiwatar da miƙa wannan ga jiha domin shekara mai zuwa za a iya aiwatar da wannan rigakafin a lokacin haihuwa. Gwamnati na ƙarfafawa marasa lafiya su je ɗaya daga cikin cibiyoyin kula da cutar hanta 19 da aka samar a duk faɗin ƙasar. A Yawunde, cibiyoyi uku ne kawai daga cikin shida da ke babban birnin ke aiki a yanzu.
Le Paquet minimum de soins donné à la femme enceinte de base. Le traitement est
Aikin gwajin ƙwayar cutar hepatitis B wani ɓangare ne na mafi ƙarancin ƙunshin da za a bai wa mata masu juna biyu. Ana ba da tallafin maganin, an rage farashin tenofovir har zuwa sefa 2,000 a kowane akwati, don haka wata ɗaya na jinya kenan. Ƙa'idojin kula da cutar ƙanjamau waɗanda ke kyauta. Kula da ƙwayar cuta ta hepatitis B, abin baƙin ciki har yanzu ba a ba da tallafin rigakafin ba. A cewar Ma'aikatar Kula da Lafiyar Jama'a, raguwar amfani da ayyukan kiwon lafiya sakamakon cutar ta COVID-19 shi ma ya taimaka wajen ƙaruwar masu kamuwa da cutar hanta a Kamaru.
To a game da wannan cuta na tattauna da Dr. Najatu Hamza ta asibitin gwamnatin tarayya da ke Jabi, Abuja, Najeriya don sanin girman haɗarin cutar da kuma hanyoyin kare ta.
Hepatitis B ɗin yana daga cikin wanda ya fi tsamari kuma ya fi yawan kama mutane, kuma abin da ya sa aka fi damuwa da shi saboda illarsa da yake janyo lalacewar hanta da kuma yiwuwa mutum ya kamu da cutar sankaran hanta.
Yaya tsananin wannan cuta yake a cikin al'umma idan za ki kwatanta?
Cuta ce da a farkonta ba kowa yake nuna ma alaman ya kamu da ita ba, so ba lallai ki gane wanda ya kamu da ita ba daga ganin fuska kawai. Saboda yanayin abin da suke zuwa da shi, ƙila kya ji ko ɗan zazzaɓi, ciwon jiki da ɗan kasala haka, ba wani abubuwa masu damuwa ba. To amma wasu kaso kamar kashi kusan 20 ciki suna iya samun matsananciyar rashin lafiya da har za ki ga suna da shawara, kumburin ciki da kumbura, har ta kumbura, har su zo ki ga kamar idan ko an yi masa allura ma jini baya tsayawa. To wannan a farkon cutar kenan. To amma illarta shine waɗansu idan suka gama wannan cutar ta zo daga farko ba ta tafiya, sai ta zauna da su har abada. To wanda suke zama har abada ɗin, to su ne za ki ga cewa sun zama kamar reservoir, ma'ana za su iya sa ma wani cutar ɗaya, sun zama kamar ma'ajin cutar, za su iya sa ma wani cutan, sannan kuma su kansu tana iya sa musu matsalar lalacewar hanta, liver failure, ko kuma su zo su samu sankaran hanta lokacin har sun manta ma sun taɓa yin rashin lafiya.
Idan za a duba, menene matakan da ya kamata a ɗauka wajen tabbatar da cewa mutum ya kare kansa dangane da wannan cuta?
Na farko shine ka samu ka je a yi maka rigakafin nan. Rigakafin nan akwai su a kafafen kiwon lafiya. So za ka iya zuwa a je a yi maka rigakafi. Sannan da kai da wannan ɗan uwan naka da ke da shi ya kamata ku kula da amfani kaman tarayya wurin amfani da irin su reza ko allura haka. Sannan kuma idan jini ya fita ya zuba daga wanda yake da cutar, a goge shi, a sa mishi ruwan bleach a goge, don bleach da sabulu suna kashe ƙwayar cutar nan take. So in aka wanke wurin a sa bleach don a tabbatar ta mutu. Sannan kuma shi ma wanda yake da wannan cutar ya ƙoƙari ya faɗa ma 'yan uwan shi, sannan don ya ba su kariya daga kamuwa da wannan cutar.
A Najeriya ya tsananin cutar take ko kaso nawa da kuma nahiyar Afirka gaba ɗaya?
Ai nahiyar Afirka tana ɗaya daga cikin wurare da wannan cuta ta yi ƙamari sosai. Kimiyyance an nuna cewa duk inda ka samu ta wuce mutum 2 cikin kaso 100, to tana da illa sosai. To a nahiyar Afirka za ki ga akwai bambance-bambance, wani wurin kashi 5 cikin 100, wani wurin bai kai ba, wani wurin kuma ya fi haka, har yakan kai wurin kashi 20 a wasu 'yan wuraren. Amma a Najeriya tsamarinta an nuna kaso mutum 9 zuwa 10 cikin 100, ma'ana duk inda kika ɗauki mutum 9 ko 10 a cikin 100, in kika samu mutum 100 kai, za ki samu mutum 9 ko 10 suna ɗauke da wannan ƙwayar cuta.
Shin akwai irin shawarwari da zaki ba wa mutane akan su kare kansu dangane da wannan cuta?
Eh, akwai abin da muke kira kamar universal precaution, ma'ana ka duba cewa a kowane yanayi cuta tana iya kamuwa da kai.
Kana iya abin da yanayin da kake yanayi ne na kamuwa da cuta kowace iriya ce, ba lallai sai wannan ciwon hanta ba. Saboda haka ka yawan wanke hannu, a wanke hannu, a tsaftace muhalli, sannan kuma a guji kiran wanzamai suna zuwa su yi maka, a'a a yi maka beli, a'a a yi maka ƙaho, ko kuma a yi maka wani yanka da bai dace ba, saboda sau da yawa abubuwan da suke amfani da ba sa tsaftace su. Cikin asibitoci idan ana amfani da waɗannan kayan su wuƙaƙe na likita da su almakashi, ana tsaftace su ta hanyar abun nan dafa su da makamancin haka. To amma sau da yawa a waje baki ganin ana yin wannan.
Asibitin Banadir da ke birnin Mogadishu na cika sosai da iyaye da suka damu da 'ya'yansu da ke fama da lalurar tamowa. Watanni 4 kenan ba a yi ruwan sama ba a ƙasashen Somaliya, Kenya da Habasha, lamarin da ya haddasa fari mafi muni da aka gani sama da shekaru 40 a cewar masu nazarin yanayi da masana kimiyyar yanayi. Hukumomin bada agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya da masu nazarin yanayi sun yi gargaɗin cewa Somaliya na gab da faɗawa bala'in yunwa. Iyayen da suke jira a asibitin Banadir sun ce wannan shine tashin hankali mafi ban tsoro da suka taɓa fuskanta. Ga ƙarin bayani.
Asibitin Banadir ya cika makil kuma ba da majinyata da suka kamu da cuta ba, amma yara masu fama da tamowa.
Tirada bukaamada
Muna karɓar majinyata da yawansu ya linka har sau uku fiye da adadin da muka saba gani a baya. Wata sa'in ma muna fuskantar ƙarancin gadaje saboda ƙaruwar majinyata da ke zuwa biyo bayan farin. Akwai buƙatar a inganta asibitin ta fuskar samar da gadaje, kuma akwai buƙatar a wadata iyaye mata da abinci mai gina jiki.
dhibaatooyinkaasaa ka mid ah.
Masana sun sha yin gargaɗi game da barazanar yunwa a wasu ƙasashen gabashin Afirka sakamakon fari, kuma wata mai magana da yawun Hukumar Kula da Yanayi ta Duniya ta ce akwai hasashen da za a samu ƙaranci ko rashin ruwan sama a nan gaba.
Four consecutive rainy seasons have failed.
An samu ƙarancin ruwan sama a damuna huɗu a jere, wannan wani yanayi ne da ba mu taɓa gani ba cikin aƙalla shekaru 40, kuma abin damuwa a yanzu wanda ya kamata hukumar WMO ta shigo shi ne hasashen yanayi na dogon lokaci na baya-baya da aka yi, wanda ƙwararru a fannin yanayi da yawa suka goyi bayansa, ya nuna a yanzu akwai barazanar rashin samun damuna mai kyau daga watannin Oktoba zuwa Disamba.
And what is really concerning now is that this is where the WMO community comes in, the latest long seasonal forecasts supported by a wide community of meteorological experts indicate now that there is a very real risk that the October to December rainy season could also fail.
Rashin ruwan sama ya sa koguna da sauransu a ƙasashen da ke fama da fari kamar Somalia da Habasha ƙafewa, abin da kuma ya sa manoma kasa samun amfanin gona da kiwo.
Hoola dhamaa hoola mar
Muna da shanu da awaki, amma duk suna mutuwa saboda fari da rashin ruwa. A kan tallafin abinci daga gwamnati muka ta'allaka a 'yan watannin da suka gabata. Ɗiyata na fama da rashin abinci mai gina jiki kuma a yanzu ta kumbure. Rahotanni daga Majalisar Ɗinkin Duniya sun tabbatar da cewa bala'in yunwar ya fi na shekarar 2011. Masana a majalisar sun lura cewa bayan farin, yaƙin da ake yi a Ukraine ya toshe hanyoyin samar da alkama. A saboda haka suna hasashen za a samu ƙarin kashi 16 cikin ɗari na farashin abinci mai gina jiki da ake ba yara masu fama da tamowa.
Maxaa u keenay macnaha xagga nadaafad darro macnaha oo maarata alxamdulilah oo daawo aaba jirin gacanta u soo qaaday.
Ɗiyata ba ta da lafiya sosai, duk ta kumbure a lokacin da na kawo ta nan, amma kumburin na raguwa.
Marka daawadii markii inta u imaadayna Ilaahay aan noo gargaaray. Marka alxamdulilah talaan helnay waana noo gargaaray, meel kasta waa la geeyey.
Ban taɓa ganin fari mai muni kamar haka ba saboda ba a yi ruwan sama ba tsawon shekaru 3 da suka wuce.
Marka alxamdulilah hadda bararkiina hadda sii hornamaa waana ka dhacaya, waana hadda weli waa sii hayaa.
Wakilai daga Shirin Samar da Abinci na Duniya sun ce lamarin na ƙara ta'azzara kuma suna ƙara ƙaimi wajen kai agaji, amma za su buƙaci sama da dala miliyan 200 wajen samar da kuɗaɗen yin hakan.
Domin samun labarai da ɗumi su kan kiwon lafiya da nasarorin da ake samu, ku kasance tare da Muryar Amurka ko ku ziyarci shafinmu na voahausa.com. Kazalika kuna iya bi na a Twitter @HaliAbdu. To masu kallon mu, abin da ya sawwaka kenan a wannan mako, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin. Ku ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum.